Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca, kashi na 21. Bin bashi hauka ne da kake shirin yi min tsirara a bainar jama'a? Ko kuma a gidanku ba a koya maka mutunta mata ba, musamman matan aure? Kun zo ƙofar gidan mutane kamar za ku shiga. A cikin bayananku na ji kuna cewa kun yashe shagon da muka buɗe muna ciyar da kanmu. Ina tunƙahon ku Goje yayi muku barna. Shin labari aka baku mun ɓoye shi tsawon wannan lokacin? Ko ba manya da masu faɗa aji da kuke mana wannan tijara haka? Kuna ta zagin sa cewar yayi muku ba daidai ba. Ai gwanda shi ma ba a taɓa cewa ya ji ya cutar da marasa ƙarfi ba, ko kuma cin mutuncin matar aure. Amma ku fa, ku kalli abin da kuke yi mana. Duk abin da kuke cewa ya ci muku ina a wajen caca ne, ko kuma kun shiga harkarsa ne ya yi muku. To ku faɗa min, ni na ce me? Ban taɓa yin magana da shi ba sai sanda aka kawo ni gidansa. Idan ku kuɗin ku ya ci, ni ga nawa iyayen can ɗiya ya ɗauke musu. Amma ban ce komai ba, ban je wajen wani na roƙe shi ba. Na tsaya da ƙarfi na muna rufawa kanmu asiri, kun zo kun wargaza mana komai. Kuka ne ya kubce min na kunci da halin ha'ula'i da suka taru suka yi min yawa. Yanzu dawowa ta mun gama da makaranta kenan akan ba za su bani certificate ɗina ba sai na kai musu 50,000. Ina tunanin yadda zan yi kuma ga wannan. Muna cikin haka inna ta fito daga gida, kanta da mayafi ta ja ni ciki. Banda kuka babu abin da muke yi. Abinka da dama cikin ya haɗiya da yawa. Sumaima, me kike yi a waje haka? Dan kare yana haushi sai ka biye masa kai ma ka yi? Ko kin manta matsayinki ne? Kuka na rushe da shi tare da tsugunnawa. Dan ban san me zan ce mata ba, abin ya taran min sosai. Dan tsagaitawa ta yi da faɗan tana rarrashi na. Sai da na yi mai isa ta kafin na kula da Sayyid, wanda yake hannun DJ yana kuka. Karɓarsa ne na fara bashi abincinsa. Dan ni na ƙi cin nawa abincin bai kamata shi na hana shi ba. Sai bayan na gama bashi har yayi bacci kafin na tashi na yi alwala. Ya certificate ɗin naki, kin karɓo ina? Na jijjiga kai dan ban san mata ya zan fara mata bayani ba. Dan magana akwai nauyi. Inna ba su bani ba. Sun ce wai sai na ba da 50,000 tukunna, wai shine kuɗin da suke bi na bashi. Bashi? Bashi kaman yaya? Na ga ya biya su kuɗin komai har ki gama. Eh, sun sani. Kawai yanzu ne suka dawo da maganar. Ina dawowa kuma na haɗu da wa'yancan su ma. Ba komai, kaddara ce. Idan muka jure wata rana sai labari. Bari komai ya lafa sai mu samu abin da za mu yi. Inna, ina son tafiya babban birni yin aikatau. Na ji idan aka yi dace da gidan masu hannu da shuni ana samun kuɗi sosai. Zaro ido inna tai tana kallo na da alama ta yi mamakin furici na. A ina kika ji wannan zancen haka? A makarantar Islamiyyar mu ne wacce take faɗa. Wai yanzu haka ma wai suna shirin tafiya a satin nan. Magana ta min akan ko zan tura Dija. Tunda yara ake turawa. Shi ne na ce mata zan duba na gani. To me yasa kika ce zaki je? Inna, ba zan iya tura Dija ba. Har yanzu bata mallaki hankalinta ba. Ina gudun wani abu ya same ta. Sannan bayan hakan na saka a raina zan saka ta ta yi karatu kamar yadda ya Misbahu ya saka ni. Na yanke shawarar zuwa aikin. Idan da rabo Goje ya dawo sai a faɗa masa inda nake. In na turo kuɗin aikin nawa kuma ku dinga amfani da shi har kuɗin makarantar Dija. Na ji abin da kika ce Sumaima. Irin wannan kyakkyawar niyyar da Allah ya baki, Allah ya baki mai yi miki. Ya sa komai ya wuce sai tarihi. Dama akwai wani bayani da na ce zan miki. Ina tunanin zan fara shi. Amma tun da kin kawo wannan zancen a ranki ta kwana gidan sauƙi. Na yi aiki a garin Abuja tsawon shekara 30. Da haka babu abin da ban sani ba game da aikin. Ba ma sai kin bo can ba, akwai adireshin gidan da zan baki. In dai kika ce ni na turo ki to za a baki aiki, kuma a biya ki mai tsoka. Daɗi ne ya kama jin furucin in nan. Duk da zuciyata na son yi mata tambayoyi, amma haka nan shiru. Tashi tai ta nufi ƙarƙashin gadonta da alama wani abin take nema. Ba an kara ba na ji mutum a jikina. Ashe Dija ce wacce take tsaye tana jin abin da muke faɗa. Na gode Anti Sumaimu da karamcinki a gare ni. Ba zan taɓa manta yadda kowa ya guje ni ba, amma ke da ya Misbahu kuka taimaka min. Gashi a yanzu kin kasa tura ni aikatau. Duk da halin matsin da muke ciki saboda kar na halaka, kin zaɓi ki je a kaina. Kallanta nake da mamaki yadda kalaman hankali suke fita daga bakinta. Ashe dai tana sanar da abin da yake faruwa. Ta sake katse ni da maganarta. Anti, da Sayyid zaki tafi? A'a, ba da shi za ta tafi ba. Idan ta tafi da shi ba za ta yi abin da ta je yi ba. Sannan abin ba zai tafi yadda ake so ba. Wani abu kuma inna? Na tambaye ta da mamaki. Ganin yadda take magana kamar an tura ni wani muhimmin aiki. A'a, wani abu na ce? Ina nufin aikin da zaki je yi din. A nan zaki bar shi don shi ma zai fi masa sauƙi. Amma inna ban yaye shi ba fa. To, jimin wani zance. Ɗan da tun ba shi da wayo kike guduwa makaranta ki bar shi? Naga ana mutuwa ma a bar yaro. Yauwa anti, shi kenan ma. Kar ki damu ki bar min shi, zan kula da shi kamar kina nan. Dija ta faɗa cike da farin ciki. Na sauƙi ajiya zuciya tare da faɗin.
To shikenan Khadija, na bar miki shi har na je na dawo. Daga haka na fita tana murna. Ni tausayi ma ta bani. Ganin yadda muke faɗi tashi, idan na tafi zan yi kewarsu sosai. Wata takarda na ji inna ta miƙo min bayan na tafi duniyar tunani. Na karɓa na duba, address ne na gida a Abuja. Ga wannan, gidan nan shi zaki nema idan kin isa. In kin je ki samu wata mai aiki Inna Ladiyo, ki ce mata ni na aiko ki. Idan kika faɗa hakan za ta baki aiki. Daga mata kai nai, na ma rasa me zan ce. Gaba ɗaya a rayuwata bana kawo wai zan je neman aikatau wani garin saboda mu samu abin yi. To inna, insha Allahu zan yi hakan. Batun kuɗin aikin kuma zan dinga tura wa Tunga sai ya baku. Kar ki tayar da hankalinki. A nan ma zan samu wata sana'a ko ta ɗan talla ne na ɗan lokaci na dinga yi wa Dija. Na san kuma dama ba wai aikin ne a ranki ba, kawai dai kina so ki nesa da gida ne saboda abubuwan da suka faru. Da sun kuyar da kaina, gaskiya har da ma hakan. Tunda na rasa mijina ga baki ɗaya zaman garin ma ya ishe ni. Tun mutum yana toshe kunnuwansa da maganganu har sun yi masa yawa. Na haɗa kayana a ƙaramar jaka, duk abin da nake buƙata. Dija nake jira ta kira min mai mashin ya kai ni tasha. Kallon Sayyid ne wanda yake tsaye da minti a hannunsa. Tun shekaran jiya da na san ba da shi zan tafi ba ne da bashi nono. Dama ba wai ya dogara ga baki ɗaya akai ba ne. Amma duk da haka sai da zuciyata ta yi zafi na barinsa da zan yi na shiga duniya. Wanda Allah ne kaɗai ya san ranar dawowata. Jiya na je gidanmu ne musu sallama. Muna zancen da Ammi inna ma ta jiyo. Dama halinta ne yin laɓa idan ana zance. Kafin ka ce mi har zance ya gama ko ina. Cewa talauci da baƙin ciki ne ma zai kora ni duniya. Wani lokacin abin ma har mamaki yake bani. Shin me yasa mutane ba sa ta kansu ne sai ta wani? Ko ma dai menene, ni kam zan bar musu garin. Ina cikin tunanin ne na Jijija ta dawo da gudu. Anti, ki fito, gashi nan na kawo miki mai mashin ɗin. Oh, har an samu mai mashin ɗin? Inna ta faɗa wacce ta fito daga kewaye da buta a hannunta ta yi alwalar walha. Eh inna, na samu, sai da ya ɗana ni muka taho tare. Jakata na ɗauka zan fita daga ɗakin. Da sauri sai ya jefar da mintin hannunsa yana ɗaga min hannu alamar zai bi ni. Wani kuka ne ya taho min sai ya tsaya a maƙogarona. Inna tana ganin haka ta ɗauke shi tare da goya shi. Dan ma yau bai yi kukan yaye da daddare ba. Gaba na wuce suna bi na a bayar zuwa ƙofar gidan. Har raina bana son barin su. Amma kuma na san zuciyata tana buƙatar zuwa nesa. Ko ba komai hakan zai sa na manta da wasu abubuwan. Musamman yanzu da na gama karatu bani da abin yi. Sumaima, Allah ya tsare hanya. Ki kula da abubuwan da na faɗa miki jiya da daddare. Kar ki shiga abin da babu ruwanki. Amma idan ya zamo abu naki ne, ki yi ƙoƙari wajen ganin baki takura kanki kin hana kanki ba. Ki zama jaruma ta yadda zaki iya tsayawa wanda yake naki. Labarin da na ce zan baki ki min uzuri akai. Za ki ga abin da zai gigita ki, amma ki bi komai a sannu. Sannan na miki alƙawarin duk wata tambaya da take ranki ki adana. Idan har kin dawo ni kuma zan amsa miki su. Idan na gaya miki yanzu zai iya cutar da ki, don haka ki bi komai a sannu. Kaina ne a kula da maganganun inna. Ni fa aikatau kawai zan je. Shin me ya haɗa ni da waɗannan zantattukan kuma? Ina, shin me yasa kike min irin waɗannan zantattukan? Da sannu idan kika je zaki gane. Ki je maza, Allah ya tsare, ya baki nasara. Daga mata kai ne tare da yi wa Dija da Sayyid kallon ƙarshe, kana na ɗale bayan mashin ɗin. Ina kallo gaci ta fito daga gidan bayan mashin ɗin ya tashi. Na san ba komai ba ne ban da gulma. A raina na ce ke dai kika sani, ni yanzu kam sai sanda kika ganni. Sai dai muna kama hanyar na ji kamar na koma na ce na fasa. Dan ji nake yi kamar wani abu zai faru. Amma ya zan yi, alƙalami na ya riga ya bushe. Tafiya Hausawa suka ce yankin azaba. Musamman da mutum bai taɓa yi ba. Ba ƙaramar wahala na sha ba kafin muka isa. Ga ƙirji na har yanzu bai daina ciwo ba na yayin da na yi. Sallah azhar da la'asar muka yi ni da wata mata mai 'ya'ya biyu a tashar bayan mun sauka. Sai surutu take min. Irin mutanen nan ne masu magana. Ganin ban bata lokaci ba sosai, yasa ta koma yi da 'ya'yanta. 200 na ɗauka a cikin kuɗina na sai lemo da biredi. Wata ita sai kallo na take yi kamar za ta cinye ni. Wasu yaran fa dama haka suke da kwaɗayi. Bayan na sha miƙa musu sauran na yi, da sauri suka fusge har suna haɗawa da hannuna. Na tashi na ɗauki kayana na nufi wajen da masu taxi suke. Ina ji tana min godiya ko gawa ban yi ba. Abin ya bani haushi sosai. ‘Ya'ya kaman goyon gwauro? Kaman dama jira suke yi, da sauri suka nufo ni, kowa yana ƙoƙarin wajen ganin shi ya karɓi kayana. Ni dai da ido nake bin su, kafin na bi wanda ya nasarar karɓar kayan nawa. Hajiya, ina za a kai ki? Shi ne maganarsa ta farko bayan na shiga motar. Ba san me zan ce masa ba. Da haka na miƙa masa takardar da inna ta bani. A jiya zuciya na saki ganin ya gane adres ɗin jikin takardar. Kai tsaye kuwa ya kunna motarsa don ya kai ni. Hajiya, kuɗin ki 800 ne. Eh, 800 kuma? Kamar za a bar gari da ni?
Hala Hajiya, wannan shine zuwan ki garin Abuja na farko, ai haka abin yake. To shikenan, ni dai ka kai ni tukunna. Dama 1000 ce ta yi min saura ɗaka da waje. Da haka ba musu na miƙa masa ita, ya bani canjin 200. Jingina kaina ne da jikin mota tare da lumshe ido. Na gaji matuƙa gaskiya yau. Sama sama na je yana min maganar cewa min iso. Ashe har bacci ya fara ɗauka ta ban sani ba. Fitowa ne inda jakar kayana take. Baki na buɗe ina kallon tangame man gidan da ya ajiye ni a gabansa. Na daɗe a tsaye ina kallon gidan. Har ban san lokacin da ya ja mota sai ya tafi ba. Har na juya zan tambaye shi anya nan ne kuwa, na ga wayan babu shi babu lamarinsa. O ni Sumaima, ina na kawo kaina haka? Ne wa kaina wannan tambayar. Kafaɗa a sanyaye na ƙarasa bakin gate ɗin. Naman jikina ta ciki yana ta rawa. Na sa hannu na ƙwanƙwasa kenan, na ji murya wani mutum yana min magana. Sanye yake da wandon sojoji da t-shirt a jikinsa. "Hey madam, what are you looking for?" Oh, aka ce ilimi rahama, kuma babbar baiwa ce. Ko da baka buƙatar sa a sannan ka yi shi, wata rana zaka ga amfaninsa. Cike da ƙwarin gwiwa na mai masa da harshen nasarar da ya min magana da shi. Sir, I'm looking for Inna Ladiyo. She's maid in this place. Ganin na mayar masa amsa yasa ya rage yi min kallon wulakancin da ya fara min daga farko. A haka muka ɗan yi magana da shi har na ce masa ni ‘yar uwarta ce. Ya buɗe min gidan na shiga. Abin da ban yi zaton zai yi ba. Tafiya nake yi kamar ba ƙauye a Kano. Ji ne na bugi wata mace karaf. Da ya saurin mai da hankali na jikina. Wanda ya riga ya tafi da kalle-kallen dogon gidan da yake gabana. Mace ce matashiya amma ta fi ni daga gani. Tana sanye da kayan sojoji ita ma a jikinta. Wai nan gidan sojoji ne? Na faɗa a raina. Sorry, I'm sorry madam, ban ganki ba ne. Haƙuri nake bata, amma ko kula ni bata yi ba. Ta hanyar wajen da wata tamfatsetsiyar mota take a fake. Ganin haka yasa ne sauri na shiga wata ƙofa da na gani. Wata mata na gani za ta wuce, dattijuwa ce, tana ɗauke da wani bokiti a hannunta. Ta yi min kama da 'yar aiki, amma kayan jikinta ko wata mai wadatar a garinmu albarka. Ko da yake ba zai haɗa nan da can. Saurin isa gabanta ne ina yi mata alama da ta tsaya. Da mamaki take kallo na, ganin bata san ni ba. Na yi amfani da shirinta na gaishe ta. Ta amsa a gajarce, tana min kallon me ke tafe da ni. Dama Inna Ladiyo nake nema, an aiko ni wajenta ne. Wa ya aiko ki? Inna mai rashe daga gaba gai, dan Allah kin santa? Dan murmushi ta min na manya tare da cewa, ai ni ce Ladiyan. Mai rashe ta aiko ki innar Goje? Jijjiga kai na fara yi kamar kadangarwa, ina kuma farin cikin ganin yadda kayana ya tsinke a gindin kaba. Alama ta min akan na biyo ta. Muna tafiya ina kalle-kalle, har muka isa inda ne tunanin muhallin masu aiki ne. Ki ajiye kayanki ki huta, zan je wani waje na dawo. Idan Hajiya ta kira ki ko wani a gidan nan, kar ki kuskura ki ce masa mai rashe ta aiko ki. Ki ce masa ke ‘yar yayana ce daga Zarawa. To, na amsa mata, sannan ta fice. Ko me yasa zan ɓoye oho? Ina nan zaune a bakin katifa na ji alamar shigowar mutum. Inna Ladiyo ce, hannunta ɗauke da kwanon abinci. Tashi ne na karɓa daga hannun nata, kana na ajiye a tsakar ɗakin. Sannu, na bar ki ke kaɗai ko? Na je kawo miki abinci ne, sannan mun yi magana da Hajiya yanzu. In kin ci abincin ki zo za ta yi magana da ke. Ki kula sosai, na san Mera ta faɗa miki haka ko? Daga mata kai ne alamar e. Daga nan ta juya ta tafi. Na zauna a gaban kwanon kafin na buɗe a hankali. Sakwara ce a cike da miyar ganye. Tun kafin na sa hannu ma kamshi ke ta tashi. Ban ɓata lokaci ba na sa hannu bayan na yi bismillah na fara zuba wa cikina. Duk yanda na so na cinye malmala sakwara guda biyu kasawa ne. Dan ina cin guda ɗaya na ji na ƙoshi, ta biyun ko taɓa ta ban yi ba. Kwanan na tattara zan fita da shi, a nan gizo yake sakar. Ina zan nufa a wannan tangame man gidan haka? Wani mutum na hanga a gefe da ni na tambaye shi hanyar kicin. Gyaran wasu fulawoyi yake yi da alama aikinsa kenan. Baiwa Allah, ni kam ina zan san hanyar da madafa take. Wannan ai sai su Ladiyo. Amma na ga suna yin wancan korido ɗin da yayi dama. Da ya masa godiya daga nan ne wajen da ya faɗa min. Tafiya nake ina addu'a a raina, a na samu kaina a wajen da na tabbatar madafar ce. Duk da bai yi min kama da wanda na saba gani ba. Wannan waje haka ƙato? Kwanan hannuna na ajiye akan wani tebur da na gani a gabana. Har na juya zan tafi na ji muryar wata matashiya. Ke da ƙiƙiyar ina ce da zaki ajiye kwano a wajen da ake yin girki? Ko ƙauyancinki bai nuna miki can ne wajen wanke-wanke ba? Ta faɗa tana nuna min wani waje mai ɗan rami da famfo a wajen, wanda ni sai yanzu ma na kula da shi. Mai da kaina ne kan fuskarta. Budurwa ce ko kuma na ce ƙaramar bazawara, dan daga ganinta ba za ta fi ni ba. Wasu kwanuka take jerawa a cikin wardrobe. Fuskarta a haɗe kamar an yi mata mutuwa. Daƙiƙiya. In daƙiƙiya ce ni, ashe ke kuma ke ce babbar daƙiƙiya wacce ta daɗe ma a ciki.
Saboda idan 'yan aiki kike kira da daƙiƙai, to ke ce babbar su, wace Sumaima ya isa haka. Ke kuma Ummi bai kamata kina wulaƙanta mutane ba duk sanda kika gansu. Ke idan ba mai kuɗi ba to kowa ma kaman ba mutum ba haka yake a wajen ki ko? Wacce ta kira da Ummin ta kalla tana yi wa faɗa. Ana mata magana ma tana wani fuske-fuske. Wannan daga gani ba ta da daɗi. In ku haka halinta yake to ba ta da kirki sam. Inna Ladiyo, wai ba kya gani ne? Ya za a wai kawai ta kawo kwano ta aje shi a wajen da ake abinci? To na ji, amma dai aikin san sabuwar zuwa ce ko? Ko aikin bata fara ba. Duk da ai kin ga ya isa haka. Ki ci gaba da gyaran ki. Ke kuma mu je na gabatar da ke a wajen matar gidan. An yi sa'a ma yau tana gidan. To, na ce da ita tare da bin bayan ta muka fice daga wajen. Katafaren wani hamshakin falo na tsinci kaina a ciki. Dama irin wannan gini haka ai dole mutum ya tunanin waɗannan kayan alatin a cikinsa. Wata mata ce a zaune akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta saka kaya da ban gane wasu iri ba ne, amma ko daga gani ka san masu kyau ne da tsada. Abin da ya fi bani mamaki shine, me yasa nake jin faɗuwar gaba haɗa idona da ita na farko? Anya ko wannan irin mutanen da mutum zai iya sakewa da su ne? Tsugunna ne a ƙasa kamar yadda na ga Inna Ladiyo ta yi. Hajiya, barka da warhaka, ga ta nan na kawo miki ita. Ta zo ne don ta samu aiki, da fatan za a taimaka. Hajiya, barka da yamma. Ni ma na faɗa cikin girmamawa ganin ta kafe ni da ido. Can mun yi shiru kamar ruwa ya cinye mu. Ni da Inna Ladiyo sai zazzare ido muke. Jan ajiya zuciya ta tare da zare farin gilashin da yake idanta. Ladiyo, bana son wata magana yanzu nan. Kuma dama bakin faɗa min zuwan nata baɗa zu? Oh, wancan yaron dama ya dawo gidan. Na ji wancan tsohuwar na min mita cewa na sama masa wata mai aikin. Tunda waccan sun sallame ta. Ki je ki nuna mata yadda za ta yi. Idan ita ma ta yi kuskure ya kore ta kamar yadda ya saba, to sai ta san yadda za ta yi. Albashinki 20,000 ne a wata, shin ya miki ko kuwa? Tun daga ambaton aikin na Ladiyo ta sha jinin jikinta. Ko ma dai menene, tunda na ji batun 20,000, zan yi ƙoƙari wajen ganin na yi nasara. Ya yi min hajiya, na gode, Allah ya ƙara buɗe ya sa a fa haka. Amin, ku tashi ku tafi to. In wata yayi zan yi miki magana idan kina gidan har zuwa lokacin. Sannan kuma kar ki sake ki nuna masa cewa ni na ɗauke ki aiki. Kawai ki ce masa kin fito ne a jerin wacce za ta yi masa aiki. Abu na ƙarshe, ba na so ki yaudare ni. Sannan ko nan gaba na buƙaci haɗin kanki akan wani abu, dole za ki bani. Insha Allah hakan ba zai gagara ba hajiya, kuma da sani zan yi yadda kika ce. Ya yage takardu sun fi biyar yana zubarwa. Kansa ya kulle, ya ma rasa me zai yi. Kansa ya riƙe tare da jan goron numfashi. Kwanansa 3 kenan da zuwa ofis, amma ya gagara yin komai kamar da. Abubuwa da dama sun canza, ciki har da tsarin wajen. Abin yana cin zuciyarsa ganin yadda yake so aikinsa ya tafi da gaggawa, amma abu ya gagara. Duk ƙoƙarin da ya dinga yi a baya ya tara shaidu, duk sun tafi kamar an yi ruwa an ɗauke. Kansa ya ɗaura akan kujera yana juya ta, a hankali ya rufe idonsa. Ya ji alamar buɗe ƙofa wani ya shigo, tun kafin ya buɗe ido ya ce, "Imran, me Abba ya ce? Ya ba mu izinin binciken wannan gidan?" "I'm sorry sir, amma har yanzu ya ƙi saka hannu. A cewa wai bai kamata ka fara wani babban aiki irin wannan ba daga dawowarka." Kai da Nila ku fara aikin cikin sirri, ba zan iya tsayawa da aikin nan ba. Amma yallaɓai, akwai hatsari mu yi ba tare da ya sani ba. Hatsari har ya wuce wanda nake ciki? Kullum hankali na a tashe yake da tunanin a kowane irin sakan za a iya sake farautar rayuwata. Shin akwai abin da ya fi haka hatsari, Imran? Da ke da yake ɓoye damuwarsa tun bayan dawowar tasa, amma kana kallonsa zaka san ba ƙaramin dauriya yake yi ba. Haka ne kam oga, lamarin abin a duba ne kam. Ni da Lila insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu wajen ganin komai bai sake zuwa da matsala ba. Wanda suke aikata waɗannan abubuwan kuma za su zo hannu insha Allah. Hularsa ya ɗauka ya ɗora akan kayan uniform ɗin nasa, wanda suka sake fito da jarumtarsa a fili. Yau bai zo da direbansa ba, wai mai ɗakinsa ta haihu. Da haka da kansa ya tuko, bai ɗauki wani direban ba. Dan dukkaninsa ba ya daye da su ba. Ya san duk yaran Hajiya Maryam ne. Ya buɗe motar zai shiga. Tsayawa da shiga motar yayi sanadiyar wani akwati da ya gani a wajen zaman direba. Ya ɗauke shi ya ɗora shi a ɗaya seat ɗin. Sai bayan da ya zauna kafin ya ɗauko shi ya buɗe. Bera ne matacce a ciki, sai wata wasiƙa da jan ink. Ka yi a hankali da rayuwarka yaro. Baka san me kake shirin tonowa ba, kuma hakan ba zai taɓa yi maka kyau ba. Dan sakamakon da zaka gani ba zai ɗauki ƙwaƙwalwarka ba. Wato wani ɗin da aka baka a baya bai ishe ka ba, sai ka sake aikata wani kuskuren ko? Ninke takardar yayi tare da saka ta a aljihunsa, yayin da akwatin kuma ya jefa shi ta windon motar. Dan ƙaramin tsaki yana cize ƙasan bakinsa. Ganin ɓata lokacinsa zai yi sa ya ja motarsa zuwa gida, wanda baya ganin sa a matsayin gidan kamar yadda wasu suke gani. A hankali yake jiyan mota yana bin karatun da yake tashi a cikin mota har ya isa gida. Bai samu kowa a babban falon gidan ba.
Wanda dama hakan yake so. In banda abban shi ya hana shi amfani da ƙofar baya, da babu wanda zai dinga ganinsa sai ta kama dole. Buɗe ƙofar shiga sashen nasa ya shiga. An canza masa ajiyar fulawa da take kusa da window, wanda dama yana zuci zucin ya kai ta kusa da rana ya manta. Sannan an goge masa ko ina na falon kalkal, sai ɗaukar ido yake yi. Duk da yanda ya ɗebo gajiya da tashin hankali, amma gyaran ya burge shi matuƙa. Ɗakin nasa ya nufa da hularsa a hannu. Jefa ta yi akan gado, wanda aka canza zanin gadon ba na ɗazu ba ne a kai. Rigar jikinsa ya cire har da singlet ɗin. Dan dama ya saba. Duk lokacin da ya dawo sai ya yi wanka tukuna yake wanke gajiyar jikinsa. Bai shiga ban ɗakin ba, sai ya tsaya yana aikinsa na kullum, wato tunani. Tunda na ji batun biya na 20,000 a wata, wani ƙaimi na yin aikin yadda ya dace ya kama ni. Bin Inna Ladiyo na dinga yi akan ta faɗa min yadda aikin yake. A nan nake jin wanda zan yi wa aikin shine ɗa na fara a gidan. Mahaifiyarsa ba ta nan. Sannan an ce ya mutu a hatsarin mota tsawon shekaru, sai yanzu ya dawo. Ba wannan na mai da hankali a kai ba, sai na halayensa da aka sanar da ni. Baya son mutane sosai. Da haka duk wacce za ta yi masa aiki, to ba ta tabbatar ta gama komai kafin ya dawo. Kar ta bari su dinga haɗuwa ita da shi a sashen nasa. Baya son ya yi magana a banza da shi, ko kuma a bashi amsa da kai. Ki tabbatar komai saka ki zaki yi da jiki. Kuma kar ki bar masa ko ina da ƙazanta. Kar ki zaton ganin fuska daga gare shi, ko kuma ki a matsayin ki na mai aiki mai jini a jika ki yi tunanin zaki ja hankalinsa. Akan dole yake barin mai aiki tana yi masa hidima, saboda bai yarda da mutanen gidan nan ba kaf. Ita ma mai aikin koya ya kama ta da wani abin da baya so, to a ranar zai kore ta. Lokacin da na ji waɗannan bayanan har da wasu da suka fi su, sai na cika da matuƙar mamaki. Shin wannan wani irin mutum ne haka? Da sauri na ɗebi abubuwan aiki na nufi sashen nasa. Cikin sauri sauri na gama ayyukan. Dan gaba ɗayansu ban ga abin wahala ba. Yanzu ma na gama komai sai ban ɗaki. Shi ma na kammala shi. Sai da na duba na ga na saka komai har turaren ban ɗaki da komai da komai kafin na buɗe ƙofar na fito. Mutum na gani a tsakiyar ɗakin ya juya bayansa. Hannunsa a cikin sumarsa yana yamutsawa. Ko ba a faɗa min ba na san shi ne. Ƙoƙarin kawar da idona nake tare da yin istighfari a zuciyata. Ganin ina mata aure na tsira wani namijin ido. Hakan ma wanda ba muharrami na ba. Lokacin da na je yin aiki a sashen wani namiji na ji wani iri. Amma da aka ce ba zan haɗu da shi ba sai na ji dama dama. Gashi daga farawa ta yau har mun haɗu. Kai dole na yi wa Inna Ladiyo magana a kai. Sun kuyar da kaina ne ina kallon ƙasa. Ganin ya juyo yana kallo na. Ko ban gani ba na san mamaki yake me ya kawo ni ne. Wace ce ke? Me kike a ɗaki na? Murya ce ta yi min kama da wacce na sani. Oh no, ba na son tuno shi a yanzu, ba yanzu ba please. Ba magana nake miki ba? Me yasa ba za ki kalle ni ki bani amsa ba? Gabana ne ya fara dukan miliyan miliyan. Idona na fara ɗagawa inda na ja birki a daidai kan taba raunin da yake cikinsa ta ɓangaren dama. Wanda ya sakda na mutumin da bana fatan ya zama irin nasa. Sauran ɗago idona ne na sauke akan fuskarsa. A cikin mintuna kaɗan na daskare a wajen. A daidai lokacin da ƙwayar idona ta faɗa cikin nasa. Duk da cewar komai nawa ya daina aiki, amma kuma sai da ƴar ƙaramar ƙwaƙwalwata ta samu damar amsa kuwar sunansa a cikin kaina. Goje. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.